Barkanka da shigowa kundin Asararu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don neman izinin wannan sirrika da muke saki. Mun gode.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. هذا بنية إليك يا رسول الله. Na farko ne mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana na wannan gida masu tarin ɗimbin albarka da manya-manyan malamanmu da manya-manyan waliyai da shiyanai da zakirai da waliyai da sharifai da kuma 'yan ƙananun almajirai irina da dai kuma sauran mutane gaba ɗaya, da wayanda muka sani da wayanda ba mu sani ba ma. Alkhairin da ke wannan rana mai tarin albarka, Allah ya haɗa mu da shi. Haka zalika sharrin da ke wannan rana, Allah Ubangiji ya raba mu da shi. Alfarmar Sayyidu Sadati, alfarmar ɗan gata Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Yan uwa, kamar yadda kuka sani ne a har kullum, insha Allahu idan dai za mu samu lokaci, to insha Allahu za mu bayar da sirri ko da guda ɗaya ne. To saboda rashin samun lokaci shi yasa kuka ga sirrikan mukan ba ma bayar shi yanzu akai akai. To yan uwa, sai dai haƙuri, wallahi yanayin aiki ne ya kawo haka. Amma dai alhamdulillah, alhamdulillah, shi dai Allah Ubangiji ya ba mu aron lokaci yanzu. Insha Allahu a yi dai mun zo muku da wata babbar tsaraba wanda 'yan uwa sun daɗe suna ta tambaya. To insha Allahu za mu yi bayani a kanta. Kuma sannan 'yan uwa, da Allah ina so in ɗan ja mana kunne gaba ɗaya, ko kuma na ce za mu tunatar da kanmu gaba ɗaya. Dangane da wajen abunan, ya kamata duk wanda ya je yake ya shiga sirri sai ya tsaya ya ji ya fahimci abin sosai da aka faɗa. Don ganin ya kiyaye wata matsala ko kuma dokar aikin da aka sa. Idan baka saurara, idan baka gane ba ma, ka ƙara shiga ka ƙara ka abunan kalla sosai. Insha Allahu. To shine ɗan uwa, saboda sakamakon al'umma da dama sukan cewa wani sa'in ba su gane ba. To da Allah 'yan uwa sai a ɗan kula, a ɗan kula sosai, da Allah a kula sosai. Kuma wanda baƙo ne a nan gidan sai ya yi ƙoƙari ya danna subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa. Da zaran mun saki manyan sirrika, insha Allahu za a sanar da shi cikin yardar Allah. To masha Allah, ga mai neman ƙarin bayani, wannan dai da kuka gani ita ce lambar wayar mu, ita ce kuma lambar wayar wanda muke WhatsApp da ita, ita ce 070 mai 3538 mai 2299 ɗin nan. 070 35 38 2299 ita ce. To masha Allah yan uwa. Kan na cika ku da abunan, ba mu shiga bayani cikin yardar Allah. To yan uwa, kamar yadda kuka sani ne a har kullum, insha Allahu dai in kun ga mun kawo muku sirrika, to wannan mujarrabin abu ne. Mujarrabin ne, an jarraba shi. Yadda ake yi yan uwa, Yasin ce ake rubuta ta ƙafa bakwai. Ƙafa bakwai ake so a rubuta ta. Idan kana so ka mallaki, a'a ubangida ne, a'a matarka ce, a'a wata budurwa ce take, ko kuma ke za ki mallaki wani saurayi ne, a'a gashi nan dai ya danganta. Insha Allahu duk ana aiki da shi a kai cikin yardar Allah. Yadda ake yi shine yadda ake rubutun, za a rubuta Yasin. Idan ka rubuta Yasin wal Qur'anal Hakim, kaga aya ɗaya kenan.
Sai ka sa sunan wanda kake so ka mallaka. Innaka laminal mursalin, sai ka sa sunan wanda kake so ka mallaka. Ala siraɗin mustaqim, sai ka sa sunan wanda kake so ka mallaka. Kaga da haka da haka da haka har sai an je salamun ƙaulin min rabbir rahim, sai a sa sunan wanda ake so a mallaka. Sannan sai a rubuta qad shagafaha hubba. Eh, qad shagafaha hubba. Eh, yan uwa kun fahimta ko? Eh, qad shagafaha hubba. Eh, to ita kuma yadda ake rubuta qad shagafaha hubba a gaban ayar salamun ƙaulin min rabbir rahim, bayan ka sa sunan ana rubutawa ƙafa 53. Eh, ƙafa 53. Idan an rubuta ƙafa 53, kaga salamun ƙaulin min rabbir rahim, an rubuta sunan, an rubuta qad shagafaha hubba ƙafa 53. Eh, kaga sai ka ci gaba wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, sai ka ci gaba, sai ka sa sunan, sai ka dinga sa sunan da haka har sai an je ƙarshen sura. Eh, idan an je ƙarshen sura, yan uwa, yadda ake yi, eh, shikenan rubutu ya kammala in dai an same shi ƙafa bakwai. Eh, ƙafa bakwai ake buƙatar sa, ake buƙatar surar Yasin nan. Kuma da wannan sigar ake so a yi ta. Eh, yan uwa, da wannan sigar ake buƙatar a yi. Yan uwa, ya kamata idan an ba da manyan sirrika irin wannan, ya kamata a dinga jarrabawa. Ba wai jin ba ko kuma ka je ka abu nan ka ƙi yin aiki da shi. Mu babban burin mu kuma ƙaruwar mu da ku, lallai ku yi, ku ji, ku yi amfani da shi. Eh, shine mun san Allah zai biya mu, eh, cikin yardar Allah. To Allah Ubangiji ya taimake mu da taimakonsa, alfarmar Sayyidus Sadati. Allah Ubangiji ya kaɗe mana hau da danginsa. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Dukkanin masu neman nufinmu da mugun nufi, Allah ka kiyaye mu. Allah kuma ka shirye su idan masu shiryuwa ne, in ko ba masu shiryuwa ba ne, Allah ya mayar kansu. Eh, yan uwa, muna ganin yadda kuke ta yi mana addu'a. Muna ganin yadda kuke ta yi mana addu'a. To Allah Ubangiji ya biya da sakamakon aljanna. Allah ya biya fatan alkhairi da kuke mana da mu da iyayenmu. To kuma Allah Ubangiji ya tabbatar da shi a kan ku, albarka Annabi da Alƙur'ani. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Eh, yan uwa, a yi ƙoƙari, eh, a yi ƙoƙari a dinga, idan mun kawo sirri a yi ƙoƙari ana amfani da shi. Eh, don ganin mu ma mun ƙaru, kun ƙaru, al'umma Annabi an ƙaru. Izinin yin aiki da wannan babban sirri shine ka yi mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka yi like. Masha Allah.